Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International kuke sauraro.
Nasiru Sani.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa a shirinmu na yammaci ga kanin labaran duniyar. A cikin labaran za ku ji cewa Najeriya da Brazil sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya ta bunƙasa harkokin noma da za ta laƙume dala biliyan 1. Sannan a ƙasar Kenya, jama'a sun gudanar da wani taron wato tunawa da zanga-zangar shekara guda da ta gabata domin adawa da shirin harajin gwamnatin ƙasar. Sannan shugaba Donald Trump na Amurka ya bayyana cewa Iran ba za ta iya sarrafa makaman nukiliya ba saboda irin barnar da suka yi mata da kuma yanayin gurin da tashar take. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. Gwamnatin Najeriya ta rattaba hannu kan yarjejeniyar bunƙasa harkokin noma da kuma makamashi na kuɗin da ya kai dala biliyan 1 da ƙasar Brazil. Wannan ya faru ne a taron haɗin gwiwar da ke ci gaba da gudana a ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasashen, wato shugabannin ƙasashen biyu a Abuja. Muhammad Sani Abubakar na ɗauke da ƙarin bayani.
Vice-presidente Shettima, os ministros e ministras, tivemos uma reunião.
Mataimakin shugaban ƙasar Brazil Geraldo Alckmin kenan ke nuna gamsuwa da alaƙar ƙasarsa da Najeriya yayin rattaba hannu kan yarjejeniyar. Shi ma mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya shaida cewa
Over $1 billion in financing.
A yadda za a saka sama da dalar Amurka biliyan 1 a wannan shiri, zai samar da tsarin noma na zamani da horo da kuma samar da manyan cibiyoyin harkar noman zamani a sassan ƙasar nan. Zai kuma samar da aikin yi da ƙara inganci samar da abinci. Najeriya za ta ci da kanta, ta ci da wasu ma.
To feed itself and others.
Ministan harkar noma na Najeriya Sanata Abubakar Kyari ya yi ƙarin bayani da cewa.
Wannan program ɗin abin da zai yi shine a kowane local government a ƙasar Najeriya tare da gwamnoni za a zo na identify me za a yi ma a wannan area ɗin. Wasu suna so su yi noma, wasu kuma suna so su yi setting up kamar ko factory. Akwai noma amma babu abin da zai sarrafa abubuwan.
Malam Abubakar Ali, ƙwararre a harkar tattalin arziki, ya bayyana yadda yake kallon haɗin gwiwar Najeriya da Brazil ɗin da cewa.
Haɗin kan nan ba ƙaramin taimako zai yi wa ƙasarmu ba, domin noman da aka saba yi a ƙasar nan shine noman da ake da garma, amma duk da yake ana kyakkyawan fata a wannan haɗin kan zai aiki, ya kamata kuma a duba rashin tsaron.
Rashin zamanantar da harkar noma tun da jimawa ya yi matuƙar kawo ci baya a harkar a Najeriya. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
Wasu majiyoyin tsaro a Najeriya sun bayyana cewa an kashe akalla dakarun sojin ƙasar guda 17 a yankin arewa, wato a yankin arewacin ƙasar, a wani sumame da wasu mahara suka kai a wasu sansanonin soji uku da dakarun a yau Laraba. Gungun maharan da ke cin karensu babu babbaka a arewa maso yammacin ƙasar da aka fi sani da 'yan bindiga da suka yi fice a wato sata da garkuwa da mutane, a wannan karan sun daren mikiya ne akan sojoji. Rundunar sojin ƙasar ta ba da tabbacin afkuwar wannan harin na 'yan bindigar na baya-bayan nan ba tare da ba da cikakken bayani kan irin barnar da suka yi ba. Rundunar dai ta bayyana cewa maharan sun kai hare-haren ba zato ba tsammani ne a sansanoni na soji guda uku, wato a Kwanar Dutse, Mariga da kuma Boka a jihar Neja, da kuma wani a jihar Kaduna, a yayin da suka ɗauki tsawon lokaci suna ba ta kashi. Sufeta janar na 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya ce sun samu nasarar kama mutane 26 da ake zargi da hannu a kisan da aka yi a garin Yelwata na jihar Benue, sannan kuma da wasu 22 da ake zargi da kashe matafiya a jihar Plateau. Hamis Sale na ɗauke da ƙarin bayani.
A lokacin da yake gabatar da taron manema labarai a babban birnin ƙasar Abuja, Speta Janar na 'yan sandan Najeriya ya ce ana nan ana farautar ƙarin wasu da ake zargi da aikata kisan mutane 47 a garin na Yelwata. Speta Janar na 'yan sandan Najeriya ya ce da farko mutane 28 ne suka kama da zargin aikata laifin kisan na Yelwata, amma kuma daga bisani aka saki mutane biyu daga cikinsu, wanda hakan ya sanya adadin ya ragu zuwa mutane 26. Ya ce nan ba da jimawa ba za su tura waɗanda ake zargin kotu, ciki har da waɗanda aka kama da hannu wajen kisan matafiya 13 a ƙaramar hukumar Mangu ta jihar Plateau da ke kan hanyar ta zuwa ɗaurin aure. Ya kuma ba da tabbacin cewar jami'an tsaron su sun ƙara tsaurara tsaro akan iyakokin jihohi, inda ya ce suna nan suna ƙoƙarin ƙwace makamai a hannun mutanen da suka mallake su ba bisa ƙa'ida ba.
Gwamnatin jihar Adamawa ta ayyana tuɓe rawanin sarautar tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar a matsayin Wazirin Adamawa. Lamidan Adamawa ne dai Muhammadu Barkindo ya naɗa Atiku a matsayin Wazirin Adamawa na bakwai a masarautar a watan Nuwambar shekara ta 2018, wadda ya zama na biyu bayan karagar Lamidan. A yayin da a yanzu gwamnatin jihar ta umarci sarakunan gargajiya da su tsige, wato majalisar sarakunan gargajiya da su tsige sarakuna da wakilai da ba asalin 'yan masarautun da suke wakilci ba. Umarnin gwamnatin jihar na cikin wata sanarwa mai ɗauke da kwanan wata 19, wato 19 ga watan Yuni, mai ɗauke da sa hannun babban sakataren ma'aikatar harkokin masarautu Adama Felicity Mamman. Jagoran 'yan adawar Chadi kuma tsohon Prime Minister Success Masra da ke tsare sama da wata guda ya shiga yajin cin abinci kama daga jiya Talata a wata wasiƙa da ya aike wa magoya bayansa. Dangane da haka muka tuntuɓi Dr. Nicola Gomez.
Lalle wannan al'amari bai yi kyau ba, domin kaga ai shekara da ta wuce ka naɗa shi firaminista, an samu rejejeniya tsakanin shi Success Masra ɗin da gwamnati na riƙon ƙwarya a wannan lokaci, ko da yake dai na shugaban ƙasa na yanzu ɗan gidan Debi da ke mai ci yanzu. To lalle abin ba a so haka ta faru ba, domin an samu an yi rejejeniya, kaga bai yi kyau ba kuma a ce gwamnati ya amai ya lashe. Ga gani na, ko akwai wata hanya wadda gwamnati yake riƙe Success Masra, kawai dai kawai da aka ce bata kamata ba zamanto saman abin na da, ya kamata ya zamanto saman abin da ya wakana da wannan sabon gwamnati ya ci iko. Don kawai da shi Success Masra ɗin da 'yan party ɗin na suka ce wannan audio ɗin tsoho ne. Ka san watakila gwamnati yana da labari wanda da ni da kai ba mu da, amma dai ga gani na dai musamman ƙasan Chadi ta samu matsaloli da yawa, bata kamata ba a ci gaba ana samun irin wannan rashin jituwa tsakanin gwamnati da 'yan adawa.
Ana ci gaba da mayar da martani bayan da ministan kwadago na ƙasar Kamaru Isa Tchiroma Bakari ya yi murabus daga mukaminsa a jiya Talata. A cewar Muhammad Yawale, masanin siyasar ƙasa a Kamaru, Tchiroma Bakari ya ɗauki wannan mataki ne don ƙara nisanta kansa da wato da shugaba wato Paul Biya a daidai wannan lokaci da ƙasar ke shirin gudanar da zaɓe. Ga dai abin da yake cewa.
Ya yi murabus akan mukaminsa, ya bar aiki saboda a haɗu a yi hoɓɓasa a tabbatar da ƙasar nan an tsamo ta cikin wannan ƙangi da take zaɓe mai zuwa. Gaskiya yanzu kan ya nuna da gaske suke yi, sun ga al'amarin ƙasar nan ya taɓarɓare. Dukkan wanda ke cikin gwamnatin ƙasar nan inda zai gaya ma kansa gaskiya, kaga wannan shine zai nuna mana kowa ya ji a jikinta da gaske yake, saboda da sakaci da rashin sanin me darajar talaka tun ka tuwendo shekara 40 da wani abu, ka duba yadda ƙasar nan ta zama. Gaskiya ƙasar nan tana cikin halaka, tana neman taimako, kuma duk wani mai son ƙasar nan da gaskiya, ko shi shugaban ƙasa mai ci, ko a cikin ƙwaryan gidansa ake yin abu, baya iya fita ya ce ga yaya an aiwatar, an yi daidai da ya faɗa ko kuma an ɓata, kaga baya iyawa. Ya kamata a ce yanzu kan ya sallamar ma wanda zai iya, musamman irin su ita ciro ma ta ɓangare da ba mamaki ya hango wannan rufa rufan nan yayi yawa, ƙarya da suke daure magindi yayi yawa. Ya kamata a fito a ceci ƙasar nan da talaka ƙasar nan, a fita da cikin wannan ƙangi da take ciki. In ba haka ba, a ƙarshe za mu zama Allah ya sarki.
Muhammad Yawal kenan, masanin siyasar ƙasa da ƙasa a ƙasar Kamaru. Ghana ta haramta wa 'yan ƙasashen ƙetare gudanar da ayyukan haƙar ma'adanai a wannan shekara bayan wanda wasu ke yaɗa shelar harkokin mutanen ƙasar China bayan da suka koka da wato da kwashi ko kuma satar kayayyakin ko kuma ma'adanai na ƙasar. Ƙasar ta Ghana ta daɗe dai a wato da ke yankin yammacin Afirka ta shafe tsawon lokaci a cikin yanayi na ayyukan haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Dama dai 'yan shekarun baya-bayan nan an gama su zuba jari a ƙasar na kakkafa kayayyakin aikin haƙar ma'adanai waɗanda ba a ba su izini ba. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Babban jami'in wato hulɗa da wato da diplomasiya na Amurka a Afirka a ranar Talata ya yi watsi da wato zarge-zargen rashin adalcin kasuwancin Amurka tare da bayyana cewa jinkirin da aka samu wajen bayar da kuɗaɗe wato ba zai jawo cikas ga harkokin ayyuka na Afirka da suka sanya a gaba ba. Shugaban wato babban jami'in ya bayyana haka ne a wani taro da ya gudana a ƙasar.
Donald Trump da manyan jami'ansa sun yi watsi da ikirarin cewa wani rahoton hukumar binciken sirri ta ƙasar da aka gani ya ce harin da Amurka ta kai kan tashoshin nukiliyar Iran bai yi babban tasiri ba, illa dai ya haddasa koma baya ga shirin nukiliyar Jamhuriyar Musulunci da 'yan watanni kaɗan. Da yake jawabi a taron ƙungiyar tsaro ta NATO a birnin Hague a yau Laraba, shugaban Amurka ya ce harin jiragen yaƙin samfurin B2 ya barnata shirin wato nukiliyar Iran ta wajen mayar da shi baya da gomman shekaru. Ga dai abin da yake cewa.
Iran ba za ta sake iya gina nukiliyarta ba, sam ba zai yiwu ba. Wannan wuri yana ƙarƙashin duwatsu ne, an rugurguza wannan wuri. Matuka jiragen yaƙi samfurin B2 sun yi aikinsu kuma sun yi shi da ƙwarewa, fiye da yadda ma wani zai iya tunani. Sun kai harin cikin talatainin dare, cikin duhu babu hasken wata, kuma sun ragargaji wurin da komai da ke cikinsa. Wannan wuri ya lalace.
Shugaba Volodymyr Zelensky ya bayyana cewa ya samu ganawa da shugaban Amurka Donald Trump akan abin da ya shafi tsagaita wuta a yaƙin da ƙasar ke yi da Rasha. Ya dai bayyana haka ne a lokacin da ake gudanar da wani taro dangane da tsagaita wuta a ƙasar Iran a birnin Hague. Zelensky ya kuma ƙara da cewa sun gudanar da tattaunawa mai tsawo da shugaban na Amurka dangane da batun tsagaita wutar tare da samun gamsasshen zaman lafiya da kuma yadda zai baiwa al'ummar kariya. Jami'an ƙasar da Ukraine sun kuma bayyana gamsuwarsu da tattaunawar, inda suka ce tattaunawar za ta haifar da ɗa mai ido. Ƙungiyar Hamas ta Gaza ta ce ana samun ci gaba ƙwarai a tattaunawar tsagaita wuta da ake yi tsakaninta da ƙasar Isra'ila yanzu haka. Rukayya Abba Kabara ta wato na ɗauke da ci gaban labarin.
Guda daga cikin manyan jami'an ƙungiyar, Tahir Alnuru, ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa ana samun fahimtar juna mai ma'ana a zaman tattaunawar tsagaita wutar ƙarƙashin sanya idanun ƙasashen da ke shiga tsakani, wato Masar da kuma Qatar. Sai dai ya ce har yanzu ƙungiyar bata karɓi wasu sabbin tsare-tsare da za a bi don cimma matsaya ba, daidai lokacin da yaƙin ke cika watanni 21. A nashi ɓangare, shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana da yakinin ana samun kyakkyawan ci gaba a tattaunawar da ake yi don kawo ƙarshen yaƙin da Isra'ila ke yi a zirin Gaza. Trump ya alakanta ci gaban da ake samu da harin da Amurka ta kai wa manyan tashoshin nukiliyar Iran a baya-bayan nan, yana mai cewa watakila hakan ya kawo ƙarshen rikice-rikicen da ake yi a Gabas ta Tsakiya. Ita ma Qatar ta yaba ƙwarai da haɗin kan da ɓangarorin biyu ke bayarwa, tana mai roƙon Isra'ila da kada ta karya yarjejeniyar zaman lafiyar da aka shiga da Iran. A cewar ta, hakan ba shakka zai kawo naƙasu a wannan tattaunawa da ake yi game da Gaza.
Masana sun yi gargaɗin cewa tattalin arzikin ƙasar Isra'ila na iya samun naƙasa, sannan rashin aikin yi zai iya ƙaruwa, kuma yawan masu fama da fatara ka iya faruwa idan aka ci gaba da rikicin. Tattalin arzikin Isra'ila ya fuskanci koma baya sakamakon yaƙin kwanaki 12 da Iran, inda kuɗaɗen da suka salwanta sakamakon yaƙin ya kai biliyon daloli a cewar masana. Isra'ila ta kashe kimanin dala biliyan 5 a cikin makon farko na kai hare-haren kan Iran, in ji kafar intanet ta Financial Express, yayin da kuɗin da take kashewa kullum kan yaƙin ya kai dala miliyan 725, inda take amfani da dala miliyan 593 wajen kai hare-haren, kuma take ajiye dala miliyan 132 wa matakan tsaro da kuma tattara sojoji. Jaridar The Wall Street Journal ta ba da rahoton cewa kuɗin da ake kashewa kan tsarin tsaron saman wato kan tsarin tsaron saman makamai masu linzami ya kama daga dala miliyan 10 zuwa dala miliyan 200 a Isra'ila a kowace rana. Kafar yada labaru ta ƙasar Sin wato China ta bayyana cewa akalla mutane 80,000 ne suka fice daga wasu yankuna da ke kudu maso yammacin ƙasar a sanadin wata ƙaƙƙarfar ambaliyar ruwa da ta yi sanadiyar rugujewar gidaje da kuma gadoji a yankin. Ƙasar ta China dai na fama da matuƙar zafi irin na bazara da ke dagula lamura da kuma tsananin wato mamakon ruwan sama wadda Inda sabo ana iya cewa an saba a ƙasar, a yayin da masana lamuran yanayi suka bayyana cewa sauyin yanayi da kuma ya wato da kuma gurɓatar yanayi sun haddasa matsaloli mabambanta a tattalin arzikin wannan yanki.